Wannan al'amari da yake faruwa da halin da muka samu kanmu a wannan ƙasa, ina ganin wannan al'amarin wanda yake kusan mu muka jawo ma kanmu da kanmu. Zan goyi bayan magabata. Wannan bima kasabat aidiyan nas. Duk wannan musiba da fitina da ke faruwa, ai mu muka jawo ma kanmu da kanmu. Kuma babban wanda ni nake ganin mai yake da babban laifi a nan, in ana ba wani laifi, wanda ban so in ba wani laifi ba, amma akasari mafiya malamanmu ne. Malamanmu musamman a musulunci ba su ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka ba, a yi tsintsiya maɗaurin ki guda. Kamar yadda rabaran ya faɗa, ce in su ana kashe nasu, ai ba su ce kada mai magana ba. Amma su sun yi magana, kuma suna da hakkin su yi magana. Kawai ce to mu na muka yi magana a nan ƙasar, limamai dai an kashe Jafar Adam, an kashe Awwal Albani Zaria, an kashe Mai Shayi Sokoto, an kashe, an kashe, an kashe, an kashe Maiduguri da sauransu, manyan malamai wanda su ne ruhi na tafiyan al'umma, da matasa masu kishi, masu faɗa a cikin al'umma, an bi an kakkashe, an yi shiru. Nan muna garin nan aka je masallaci Juma'a ta Kano, mutane sama da 300 aka kashe a lokaci ɗaya. Wanda kowa ya san wannan labarin, saka bam a masallacin Juma'a, ranar Juma'a, masallacin ina na Kano. Sai aka yi shu, aka yi tsit. Shin me yasa ba mu ɗaga murya da murya ɗaya ba? A ce da mu ce mafa wannan abin dole ta zo ƙarshe, ma kawo iyaka. So sakacin da muka yi na rashin magana da murya ɗaya, rai ruhi da ran ɗan adam, wanda Allah ya ce ran mumini guda ɗaya ya fi Ka'aba da abin da ke cikinta daraja. In ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya karanta da mu rai na mumini guda ɗaya. A masallacin Juma'a Kano mutane aka kashe. A manta da Maiduguri, ana magana miliyan ne fa aka kashe a Maiduguri da wani abu. Wanda suka rayin mutane. Kuma ran halittan Allah, ko da dabba ne ka kashe shi ba kan ka'ida ba, kai da wutan jahannama kun yi hannun riga, kun yi mazauni guda. Sai ka yi da gaske zaka bi da kanka dan ka kashe wannan dabba, balle a ce mutum ko me addininsa ko bai da addini. Saboda haka ni a wannan matsalar da muke fuskanta yanzu, matsalar namu ne, mu muka bar bangon nan ta tsage, haka dangare ya samu kofan shiga cikin bangon nan. Saboda haka wajibi ne yanzu mu tashi, akwai sauran lokaci, mu gyara wannan al'amari, mu daina maganar ɓangarancin. Kai ɓangarancin ma ɓangarancin ya fi muni, ɓangarancin cikin ɓangaranci, ɓangarancin a cikin ɓangaranci, da cin fuska da cin mutuncin juna, ko kuma a ɗauko wani maudu'in da ba ta da tasiri a cikin abin da yau, a yi ta kokowa a kai, a ta zama ana ta ihu, a tara mutane ganin miliyan ana zanga-zanga akan an ce kaza, an ce, an ce, an ce, kullum an ce, an ce, an ce. Amma a ɗauko maudu'i yau, a ce yau muna son mu magance almajiranci. Duk wani ɗan siyasa in sai ka kawo mana mafita kan almajiranci da bara. Mutuwan auratayya da yake faruwa, muna son a kawo mana mafita. Yaran mu sun zama mashaya, 'yan shaye-shaye. Limamai mu tashi mu kawo mafitan shaye-shaye a yanke ta. Da babu ita, an nema ma matasa alƙibla abin yi. Wanda ke mafi yawan yaran nan da suke ɓarnan nan yau, suke ji mana mutunci, suke ji mana, suke bin mu masallatai suna kashewa. Masallatai daban-daban. Na Kano ne babba da yake kowa sani. Sokoto an yi, Katsina an yi, Jigawa an yi, Kebbi an yi, an bin mutane masallatai. Ana mene? Ana yankawa kamar rago, ana buɗe musu wutan bindiga kai. Wani ma ya ji masallaci ya zuba fetur, ana sallah ya zuba fetur ya sa wuta. Me ya kawo wannan? Muka shiru. Saboda haka lokaci ya yi mu tashi mu gyara, ba maganan wannan ba ne. In Allah na son bawan sa'in sai ya tura shi, kamar da ce zai kai kura, sai ya tura shi, sai ya turo ne ba shi tsoro, ya firgitar da shi don ya dawo gaban shi ya tuba. Lokaci ne na mu tuba ga Ubangiji. Dan Allah yana magana in abu ya rikice haka, ya lalace haka, to istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Mu tuba, mu gaggauta neman tuba ga Ubangijinmu. Shugabanninmu su tuba na addini wanda Allah ya ba su amana mu a hannunsu, shugabannin siyasa su tuba, sarakuna su tuba, don mu samu mafita wajen Ubangijinmu. Wannan shine abin da zan ci a taƙaice.